بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
صلى الله عليه وسلم.
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
نعم، muna cikin Suratun Nisa. Insha Allah za mu tashi aya ta 42 hakaza.
نعم.
Aya ta 42. Yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasula.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Tana to shine ce yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasula, wato ran nan yana magana akan ayar da ta gabata.
نعم.
Arama.
كيف إذا جئنا.
Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Muka zo da kai kana mai shaida ala ha'ula'i, kan wannan al'umma taka. To yawma idhin, ranan nan, yawaddu alladhina kafaru, lalle wanda suka kafurta, kafirai, wa asawur rasula, kuma suka saɓi manzo sallallahu alaihi wasallam. Kaga sai aka ce wa asawur rasula ko yau aka yi wa wawu wawu aram.
نعم.
Aka yi masa damma, wa asawur rasula.
نعم.
An yi wannan damma ta zo saboda me? Saboda liltika isakina ne, saboda haɗuwar ɗaurarru guda biyu. A sau wawu ɗaurarre, an rasula lam ɗaurarre guda biyu.
نعم.
To sai aka dole sai a samu irin wannan damma ko mafi yawa kasra, wa asawur rasula. Nan ma sun ce yana halatta wa asawir rasula, wa asawur rasula. Ana fahimta? Wanda suka kafirta suka saɓi manzo, to za su yi gurin lautu sawwa bihimul ardu, da za a daidaita ƙasa da su, a shafe ƙasa da su, su zama kamar ba su. Nafi da Ibn Amir suna karantawa lau tasawwa arama, tasawwa bi fatahi ta'i, da yi wa ta fataha, wa tashdidi, tasawwa, tashdidi fi sin, tasawwa. Hamza da Kisa'i suna karantawa haka, amma suna sauƙaƙewa wajen sin.
نعم.
Ba sa shadda. Yawwa, tasawwa, haka ne ko?
نعم.
Tasawwa. Wal baquna, sauran kuma suna karantawa bidan mita, sai a ce kamar da muke karanta ko?
نعم.
Yawwa, tusawwa bihim al-ard, tusawwa bihim al-ard. Abin da ake nufi shine a ranar yusawwi bihim al-ard, yusawwi Allahu bihim al-ard, wato Allah zai daidaita ƙasa, ai yaj'aluhum wal arda sawa'an, Allah zai sanya su da su da ƙasa duk ɗai. Kamar ba a yi su ba, kamar ba a yi su ba. Ana fahimta ko?
نعم.
Yawwa, an ce sun yi gurin haka. Yawma izin ya waddu, ai ya waddu ake magana ko?
نعم.
Ya waddu alladhina kafaru, wanda suka kafir suna guri, suna wannan burin cewa da an daidaita ƙasa da su, da an shafe ƙasa da su. Za su yi wannan gurin hina ra'au albaha'ima, lokacin da suka ga dabbobi, dabbobi, Tasiru turaban, tana komawa turbaya, kunu turaban ko yaqulul kafiru, sai kafiri ya ce ya laitani, ya kai cona, Kuntu turaban, da na kasance turbaya.
يا ليت يا ليت كنت ترابا.
Wanda zai ce ke kai cona, ni ma da na kasance turbaya. Kamar yadda aka ce dabbobi bayan an saka wa kowace fa, yawa, wadda ta tunkuyi wata saboda tana da ƙaho, ta tunkuyi mara ƙaho, wacan za a ba ta ƙaho domin ta rama, Haka dai duk wannan haƙoƙin sai an bi su. Sannan a ce musu kunu turaban, kasance turbaya. Dabbobi. To shi ma zai ce kai da shi ma za a ce masa kunu turaba, za a ce musu kunu turaba, ku kasance turbaya su ma. Burin da za su yi kenan. Na. To sannan ya ce mai aran ma, ya ce wala yaktumuna la hadith, haka ne ko?
نعم.
Wala yaktumuna la haditha, wato ba sa iya ɓoye wa Allah magana a rana. Wala yaktumuna Allah haditha, ai li'anna ma amiluhu zahiran, abin da suka aikata bayyane yake inda Allah a wajen Ubangiji. La yaqdiruna ala kitmanihi, a wannan rana ba sa iya ɓoye wa Allah abin da suka aikata, ba sa iya ɓoyewa. Ana fahimta ko? Ba sa iya ɓoyewa Allah. Aka tambayi Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu dangane da wannan ayar, yawaddu alladhina kafaru law tusawwa bihim al-ardu. Aka ce me yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw rasula law tusawwa bihim al-ardu, ko?
نعم.
To aka ce sai aka tambayi Abdullahi dan Abbas dangane da wannan ayar, wala yaktumuna Allah haditha, ba sa iya ɓoye wa Allah magana. To da kuma waccan ayar aran ma wadda Ubangiji yake cewa wallahi rabbina, suke cewa wallahi rabbina ma kunna mushriki, mun rantse da Allah ya Ubangiji mu ba mushrikai ba ne. Suke gaya wa Allah, su rantse da Allah ce wallahi rabbina ma kunna mushriki, mun rantse da Allah Ubangiji mu ba mushrikai ba ne. Ta wannan lokacin khatamallahu ala afwahihim, sai Allah ya yunki bakunan su, baki ba ya sake magana ba, ta kallamat aidihim, sai hannuwansu za su rinka magana, wa arjuluhum, haka ma ƙawawunsu su za su rinka, gaɓoɓinsu za su rinka magana. Wala yaktumuna Allah hadisa, wannan aya sai ta zo.
نعم.
Ba sa iya ɓoye wa Allah magana. Can sun ɓoye wa Allah, wallahi rabbina ma kunna mushrikina.
ما كنا انظر.
To Ubangiji sai ya yanke bakin, hannayen su da baki da hannaye kaza, harshe ba ya iya magana da umurninsu, ba zai yi ba.
اليوم
Sai dai gaɓoɓi, duk wata gaɓa wadda ta aikata wani abu ita za ta ba da labari, ido ya ba da labari, baki ya ba da labari, harshe ya ba da labari, ba da nufin shi wanda ya aikata ba, a da nufin Allah ya hurtar da shi harshen, ya hurtar da ita wannan gaɓar da sauran gaɓoɓi duka. To wala yaktumuna Allah haditha, ba su iya ɓoye wa Allah magana a wannan lokacin. Mu je aran.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Masha Allah. Ayat taimama kenan.
نعم.
Ubangiji yake cewa ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku wanda suka yi imani, kar ku kusanci sallah alhali kuna masu maye. Alhali kuna masu maye. Kuna cikin maye. Kar ku kusanci sallah kuna cikin maye. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala abin mamaki khassa sai ya keɓanci almu'minina, mu'minai, bi hazil khitab, da wannan magana. Mu'minai ne ake cewa ya ku wanda suka yi imani, ya ayyuhal ladina amanu. A fahimta, mu'minai Allah ke magana su, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah kuna cikin maye na giya. Mu'minai ake magana. Li'annahum kanu yuqimuna salata saboda mi? Saboda sun kasance suna tsaye da sallah, wa qad akhadhu al-khamra, sun sha giya, wa atlafat alaihim azhanahum, giyar ta Lalata tunaninsu, hankalinsu. Giyar ta yi tasiri a cikinsu. Ana fahimta?
Na'am.
Su shiga sallah sun yi tatil da giyar. Muminai, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƙwarai da gaske. Aka huskance su da wannan magana. Yau kaga mutum zai yi mamaki ko?
Na'am.
Yau saboda ba haramta ba kadai. Ai shi addinin Musulunci da ya zo ai ɗauki ɗaiɗai ne ko? Yauwa, addinin Musulunci da ya zo ya tarar da komai komai mafi yawansa ba daidai ba. To amma daidai ne ga masu yi, haka ne? Yauwa, a hankali sai ce a to banda wani, banda kaza, sai a cire shi. Kuma sahabbai ba za su sake aikatawa ba. To amma ku aikata kaza, to kuma wannan sahabbai za su riƙe su yi ta aikata shi. Haka aka yi ta warewa, banda kaza, banda. To ya same suna sha. To kuma ba wata aya ko wani hadisi daga Manzon sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce ku daina sha. To sai aka wayi gari, wato sai zama su halarci sallah suna cikin maye. Ana fahimta ko? Kamar da za mu ƙara bayani, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Kar a sake yi in za a yi sallah to a nisanci giya. Yawa, domin kaga dalili na ɗaya kenan ce mu'mine su ne khussu bi hadha al-khitab. Yawa, iz kana al-kuffaru, su kafirai sun kasance la yaf'alunaha, ai kafirai ba sa yin sallah suhatan wala sukara. So suna wartsakakku, wato wartsake ba shagiya ba, ko kuma suna cikin maye, ba sa sallah ko? So kenan masu sallah su waye? Mumine kenan. To da aka ce kan su kusanci sallah suna cikin maye, da wa ake?
Mu'minai.
Da mumine ake.
Na'am.
Su suke sallah. Abu Dawud ya rawaito daga sai na Umar radiyallahu anhu, Imam Khattab radiyallahu anhu. Hadisi ne hasan wanda ke Abu Dawud ya fitar da shi, hadisi na 3670. Nasa'i ma ya fitar da shi, Tirmidhi ma ya fitar da shi, hadisi na 3049. Ana fahimta ko?
Na'am.
Yace lamma nazala tahrimul khamr, lokacin da haramcin giya ya sauka, domin bai sauka gaba ɗaya ba. Ƙala Umar, sai na Umar sai ce Allahumma bayyin lana fil hamri bayanan shafiyan.
Na'am.
Ya Allah, ka yi mana bayani gansashe dangane da giya. Sai na Umar yake roƙon Allah akan wannan. Ya Allah, ka bayyana mana yanayin giya, bayani gansashe. Yau da shi kenan ana cikin tafiya sai wannan ayar ta sauka cikin Suratul Bakara. Yasalunaka anil hamri Wal maisir, suna tambaya ka dangane da hukuncin giya da caca.
wal maisir.
Qul fihima ismun kabirun wa manafi'u Linnas.
Ismun linnas.
Ka ce a cikin shan giya da caca akwai laifi mai yawa, zunubi mai yawa, amma kuma akwai wani amfani a ciki. Wa manafi'u Linnas.
linnas. Ismuhuma akbar.
Yawa, wa ismuhuma akbaru min naf'ihima.
min
Amma laifin zunubin ya fi amfani yawa. Haka ayat ta sauka. Ana fahimta ku?
Na'am.
Yawa, to shi kenan sai a kira sai na Umar, kira sai na Umar. Fa quri'at alaihi, sai aka karanta masa wannan ayat ta sauka. Sai ga dai har yanzu wannan ayat bata warkar ba, domin an ce still dai ana iya shan giya saboda dan wani amfani na wannan wartsakewa da ƙarfi, ka ji ka sama kaza.
Na'am.
Eh, ƙwarai da gaske har yanzu ana samun wannan amfani. Sai ce me?
Bayyin.
Ce Allahumma yawa bayyin lana ko?
Bayyin. Fil khamr.
Allahumma bayyin lana bayanan shafiyan. Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, ka yi mana cikakken bayani mai gansarwa, mai warkarwa dangane da giya. Allah yake roƙo.
Na'am.
To shi kenan sai wannan ayat ta sauka, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara.
la taqrabu
Kar ku kusanci sallah wa antum sukara, kuna cikin maye. Kaga har yanzu dai ba haramta ba ko? Amma da in za a yi sallah to a yi nesa da ita. Kaga kenan an ce dai an nisance ne, kar a yi kusa da ita lokacin da, kar a halarci sallah lokacin da ake cikin maye. Ana fahimta ko?
Kaga kenan sai wasu lokuta za a sha giya. Ba a shan giya kafin sallar azhar dogon lokaci, domin ba za dole ne ka tabbata ta sake ka Kafin ka halarci sallah, har sallar azhar misali.
kafin sallah.
To sannan kuma ba za ka sha tsakanin azhar da la'asar ba. Haka ma ba ka sha tsakanin la'asar da magrib ba, domin wani lokacin ba ta sake ka ba. Haka ne? Yawwa. To kenan ba za a sha giya ba sai bayan isha'i. Eh, ƙwarai da gaske, bayan isha'i. Sai bayan isha'i. Aka kira sai na Umar, shi ma aka karanta masa. Still dai ya ce, ya Allah, ka bayyana mana, ka yi mana bayani gamsashe dangane da giya. Sannan arama sai lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da waccan aya ta cikin suratul Ma'ida.
Ya ayyuhal
Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum Tuflihun.
wal maisir tuflihun.
Fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Sannan ya ce me? Inna ma yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri
an yuqi'a wal baghdha'a fil khamri wa yasuddakum an wa yasuddakum an
wa wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis sala wa hal antum muntahuna.
fa hal antum
Ko kun hanu ko kun bari? Sai suka ce me? Mun bari. Intahaina. Sai ya Allah, mun bari. Shikenan, an yi ta kare, an yi ta kare, an sacewa me zane, me za an yi wa me zane ɗin sata haka. Sai aka yi ta kare akan giya dai, sai aka yi ta kare aka, shikenan, shan giya ta kare. Yawa. Ana fahimta ai ko?
No.
Ana fahimta. Wa hal antum muntahun. Yawa. Umar shi ya fara cewa intahaina ya rab, ya Allah, mun wani. Sai Ibn Jubair ya ce mutane sun kasance ala amri jahiliyatihim, sun kasance a cikin al'amarin jahiliyarsu. Yawwa, wato in an ce ala amri jahiliyatihim, sai abin da suka ga dama suke yi, al'adunsu da ɗabi'unsu da kaza, haka suke tafiyar da rayuwarsu. Hatta yi umaru, sai an umarce su ku yi kaza, haka ne, au yun hau, ko kuma a hane su ku bar kaza. Fa kanu yashrabuna, suna shan ta awwal islam, farkon musulunci suna shan giya. Allah ya saukar da wannan aya, yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u Linnas.
الناس.
Qalu nashrabuha lil manfa'ati la lil ismi. Nan da muka yi bayani, za mu rinka shanta don amfanin da ke ciki, amma ba don saban, ba don zunubin da ke ciki ba. Suka sha ta. A haka shariba rajulun, sai ɗaya daga cikin sai ya sha ta, yusalli bin nas, ya zo yana sallah da mutane jam'i, ya sallah da mutane jam'i. Faqara qul ya ayyuhal kafiruna, sai karanta qul ya ayyuhal kafiruna, qul ya ayyuhal kafirun. Sai ce mi? Ce a'budu ma ta'budu, ina bautawa abin da kuke bautawa. Maimakon la a'budu ma ta'budu, ba na bautawa abin da kuke bautawa, sai ya zo a cikin maye ce ina bautawa abin da kuke bautawa. Ana fahimta ko? Fa nazalat ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara.
وأنتم
Qalu fi ghairi aini salat. Shikenan, ba za mu sake sha ba lokutan sallah, fi ghairi aini sallah, za mu sha lokacin da ba cikin lokacin sallah ba. Umar yayi waccan addu'ar tasa radiyallahu anhu. Allah ya saukar da inna ma yuridu shaitan, wannan aya ta Ma'ida ko? Umar radiyallahu anhu ya ce intahaina, intahaina. Summa tafa munadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai mai shelar manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya zagaya garin Madina. Ala innal khamra qad hurrimat, ku saurara, daga yau Allah ya haramta giya, daga yau. Ana fahimta ko? To sannan kuma akwai sai hadisin wa? Hadisin Tirmizi, hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu, Ali ibn Abi Talib ya ce sana'a lana Abdurrahman bin Auf, Abdurrahman Auf ya shirya mana abinci a Aman, ya shirya mana abinci. Fada'ana, ya kira mu, wasaƙana, muka ci muka sha, ya sha da mu giya, muka sha giya. Fa akhadhat al-hamru minna, kuma giya ta samu maye. Wa hadarat salatu, lokacin sallah ya zo, faqaddimuni, sai na Ali shi ke ba da wannan labari, faqaddimuni, sai su gabatar da ni in yi musulmanci. Faqaratu qul ya ayyuhal kafirun, kamar yadda wancan ya karanta, sai na karanta qul ya ayyuhal kafirun. Ya ku kafirai, la a'budu ma ta'buduna, bana bautawa Abinda kuke bauta ba haka ba? La abudu ma ta'buduna, ba na bauta abinda kuke bauta. Wa nahnu, sai ce wa nahnu na'budu ma ta'budun, mu muna bautawa abinda kuke bautawa. Sai na Ali, sai na Ali. Ana fahimta ko?
Na'am.
To shine sai Allah ya saukar da wannan, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, har sai kun san abinda kuke faɗa.
wa antum ma
Abu Isa ce hadha hadisun hasanun sahihu. Hadisin sai na Ali wannan na makaranta hadisi ne hasan kuma sahih. An gane ko? Wato huska ta ittisali, ta haɗawa lokacin da Allah ya ce wa abudullaha, wacan ayat aran wata ta gabata ko?
La tushriku.
Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an.
Na'am.
Ku bauta wa Allah, kar ku tare ta komai da shi, kar ku tare ta komai da Allah. To a wannan kuma sai Ubangiji ya bibiyar zakara ba'da iman, bayan imani cewa a bauta wa Allah kar a tare ta komai da shi, sai biyar da sallah bayan ta. Saboda me? Allati hiya ra'sul ibadat, wato kasancewa sallah ita ce kan ibadu duka, kan ibada duka. Walizalika yuqtalu tarikuha, duk wanda ya bar sallah, ya ce ya san wajibi ce amma shi kawai dai baya yi, a bashi lokaci ɗaya, in ya wuce a yi mai kashe shi, sai a kashe shi. Ita kaɗai ta kai haka, ita kaɗai ta kai haka. Yau sannan wala yasqutu farduha, farillar sallah ba ta faɗuwa, farillar sallah ba ta faɗuwa. Duk yadda hali ya kasance dole ne musulmi ya yi sallah, ko wani irin hali ya shiga, na kakani kayi, wani daji, rashin ruwa ne, an kama shi ne, an yi kaza ne, dole ya yi sallah. Rashin lafiya ne, ba ya iya motsi, ba ya kaza, matuƙar yana da mai, yana da hankali, ya san abin da ke zuwa ya dawo, to tilas ne ya yi sallah. Kuma koda da nuni ne, ai akwai lokaci zai kai haka ko, saboda rashin lafiya, yau sai zama ba ya komai, tunaninsa yana nan, hankalinsa yana nan, amma komai na jikinsa baya yi, baya motsi. Aka ce yi sallah da tunani, tunda ba abin da ke motsi a jikinsa, shikenan. Yana iya tunanin yana tsaye, yana iya tunanin ya yi ruku'u, yana iya tunanin ɗagawa daga ruku'u, yana iya tunanin sajada, yana iya haka har ya ƙare, sai ya yi haka. Ita kada ita kai haka, ana fahimta? Amma sauran azumi in ba ka iyawa saboda rashin lafiya, in yanzu mutum rashin lafiya ta yanzu yanzu ta kama shi baya iya azumi, ya aka ce ya ji azumi, sha kare hallaka kansa, ya ji azumi, amma ban da sallah. Ana fahimta? To balle rashin lafiya, balle tsufa, balle kaza, kaga duk wannan mutum yana yi azumi. Jamhurin malamai baki ɗaya ya koyi uwa da jamhurin fuqaha'u, jamhurin malamai da jamhurin na fuqaha'u, ala anna al-murada bis sukri, abin da ake nufi da maye a nan, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, kar ku kusanci sallah kuna maye, kuna masu maye. To ana nufin maye na giya. Duk malamai, duk fuqaha'u sun yi ittifaki akan ana nufin maye na giya. Sai ad-Dahhak, akwai wani malami da ake kira ad-Dahhak, Shi ya ce in ba mayen giya ake nufi ba, almuradu sukurun nau, maye na bacci ya ce ake nufi. Lali ayoyi da yawa ko aran ko?
Na'am.
Yawwa, anil khamri wa yasalunaka anil khamri wal maisir, ko anil khamri ai ambata kuru-kuru, wal maisiri mun ambata yanzu. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru, ba duk ambata ba. Yawwa, yasalunaka anil ya menene aya ɗaya, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ana fahimta? Duka dai ana innama yuridu shaitan an me an yuqiya bainakum al-adawata wal bagada fil khamri Wal kaga an ambata fil khamri wal maisir.
wal maisir.
Ana fahimta? Amma shi ya ce wannan mayin da ake magana maye ne na bacci. Yace me dalilin kamalan da haq? Yace dalili na shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idza na'asa ahadukum, idan ɗayan ku ya zo yana gyangyaɗi, yana so ya yi sallah, yana gyangyaɗi, ko ya fara ta yana gyangyaɗi, To ya bari, falyarqud, ya je ya kwanta ya yi bacci. Ana fahimta? Ya je ya kwanta ya yi bacci hatta ya zaba anhu nawm, har sai bacci ya tafi ya bashi, sai ya tashi ya sallah. Ce wannan shine dalilinsa. Shi kuma wannan hadisi, hadisi ne ingantacce. Bukhari ya fitar da shi hadisi na 212. Haka ma Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 786. Abu Dawud ma ya fitar da shi hadisi na 1310. Tirmidhi ma ya fitar da shi hadisi na 555. Darimi ma, Ad-Darimi ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi. Duka dai daga hadisin Aisha. Kar mutum ya bacci, in kar mutum ya sallah cikin magagin bacci. Yawwa. Hadisi ya ce bai san abin da yake faɗa ba. La'allahu yastaghfiru, yana nufin istighfari, yana nufin wani karatu, fa yasubbu nafsahu, kila ya zagi kansa, kila ma ya zagi Allah, saboda me? Magagin bacci ko? Yawwa. Ai an yi ta nuna wani bidiyo na wani yaro ko mai bacci can baya. Yawa, can da ya farga da yawa, wato yana wai karatu yake ga allo a gabansa. Yawa, amma da bacci ya ɗauke ya shiro, da ya dan tashi sai tsoron bugu sai to irin wannan yana iya faruwa ga babban mutum, yana iya faruwa ga babban mutum. Yawa, amma dai ai cewa aka wa antum sukara, kaga magagi na bacci ba haka yake ba. To sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yusalliyanna ahadukum wa huwa haqin. Kar ɗayan ku ya sallah yana cike, marasa tana cike da fitsari. Kar ɗayan ku ya sallah marasa tana cike da fitsari, ya je ya fitsari, ya sake alwala, sannan ya zo ya sallah. Amma bari bari in yi sauri in yi sannan in je in yi abin da kare yi. Yawwa. Da kaga addini bai yadda ba. Haka ma tsari na lafiya shi ma bai yadda ba. Ko ai masana sun ce riƙe fitsari har ya kai wannan matsayin yana kawo matsala ga ƙodarsa. Haka ne, yana kawo matsalar ƙoda mutum ya riƙe fitsari. Yawwa, kamar yadda rashin shan ruwa shi ma ya rashin yawaita shan ruwa yakan kawo matsalar ƙoda, to shi ma riƙe fitsari takan kawo matsalar ƙoda. To kaga duk gefe biyu. So ma'anarsa bai kamata wato mutum ya riƙe fitsari ba. Ana fahimta ai ko? To shine. To shine malam ya ce araba ce al-matlub min as-salat min al-musalli, abin nema wajen mai sallah, al-ikbalu ala salati, ya huskanci sallarsa. Ana fahimta? Al-ikbalu ala Allah ta'ala, yawa, ya huskanci Allah subhanahu wa ta'ala bi qalbihi, da zuciyarsa baki ɗaya. Lokacin da ka zo sallah, abin da ake nema wajenka, ka huskanci Allah da zuciyarka baki ɗaya, baka wani tunani, ƙila bacci kamar yadda muka yi bayani, ƙila fitsari, balle a ce ka riƙe bayan gida. Akramakallahu, mutum yana jin yana so ya zagaya bayan gida, amma sai yake gani kaman ai yana da alwala, bari dan masa yi sallah. Kaga ai alga ai rabi rabi za a yi, wanne ne ba wanne ne ba. Ka gani kana riƙe da bayan gida, wanda shi kuma gara ma fitsari in ya fito ba wanda ya sani sai kai kadai. To in bayan gida ya fito fa, kaga ta ɓaci, ta ɓaci algata mala. So ba a yin haka. To mutum ya bar komai ya fuskanci Allah, wato abin nan, ya manta da komai, ya manta da duniya ma aiko. Yau ai limaman sau da yawa sukan faɗi wannan hadisin, wal musalli yunaji rabbahu. Yau mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Ganawa kake da Ubangijinka, zo ana so ka zama wasai, zuciyarka da hankalinka duk su fuskanci Ubangijinka, ba wani abu daban na al'amuran duniya ko kuma na ɗabi'ar ɗan adam ba. Ɗabi'ar ɗan adam. Ana fahimta? Min naumin wa huknatin wa ju'in, har yunwa, har yunwa. Ai me malamai suka ce, wa yukrafu salatu, wa yukrafu salatu fi hali gadab wa halatul ju'i kazaka wa ta'ab. An karhanta sallah lokacin da kake cikin fushi. Ba daidai ne ka tashi kai sallah ba, ka bari sai ka huce, sai ta abin nan din yayi ƙasa ko? Yawwa. Wa yukrafu sallah fi hali wa halatul ju'i, halin yunwa, kana ji yunwa sosai, kuma an yi kiran sallah, ga abinci, ka bari ka ci abinci. Kar ka je kana jin yunwa, ka ci abinci sannan ka je masallaci. In ya samu, in ya samu mana, in bai samu ba ya za ka yi?
In ya samu. Yawa, kaga in ba a yi ta waɗancan manoma ko an kai musu hura, ai labarin kowa zan shi, an kai musu damammiyar hura. Yau ga lokacin sun yi alwala. Kun san kawai hura ake kai ko? Ko za dai ko a kai fura ko akwai dawan su dama ko kuma a kai musu ita damammiya. To an kai musu ita damammiya su su huɗu. Yawa, kuma gashi sun yi alwala za su sallah. Sai wani ya ce, kun gani mu sha furan nan sannan mu yi sallah. Ya ce, ha ha ba malam da Allah ka bari mu yi sallah, gashi mun yi alwala. Shikenan sai suka gabarta sallah, suka sa hura daga can. Ha, rabbuka rabbul izza, kawai ka kun san cikin ƙwarai ake kai fura, kuma mun san me ƙwarai ai ko? Sai ta bangwale. Suna kallon su duka, sai ta bangwale. Sai shi wanda ya ce, ɗaya daga cikin sai ya ce, ka kun gani, sai da wani ya ce mu sha fura. Ka gani? Ya ce, ka gani ko? Sai da ya ce mu sha furan. Kaga su biyu sun yi magana. Sai ladan ya ce, ka gani, da ni da liman ne kawai ba mu yi magana ba. Sai liman ya ce, to ni in yi magana, ni jahili ne?
Ta ɓashi gaba ɗaya kenan.
Kaga ta ɓaci. Duk gaba ɗaya ta ɓaci. Me yasa? Saboda sun ajiye fura sun kisha kafin me? Kafin sallah. Yawwa. To ka gani? Wa yukrahu salatu fi hali gadab wa halatul ju'i kaza ka ta cikin wahala, halin wahala, tinkis tinkis wahala, sai ya huta, ya farfado sannan ya sallah. Ana fahimta ko? To shine. To ba ma haka ba, duk abin da zai shagaltar da zuciyar mutum ya canja masa hali, yanayi, to ya ƙoƙari ya kauce, ya tuɓu daga wannan yanayin in zai fuskanci ubangijinsa a wajen sallah. Ga gashi ma ga hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisi ne ingantacce. Bukhari ya fitar da shi har wurare guda biyu. Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 550 da nawa da takwas. Al-Humairi ya fitar da shi hadisi na 182. Imam Muhammad ya fitar da shi juz'i na 6 shafi na 40. Ibn Majah ma ya fitar da shi hadisi na 90 935. Abu Ya'la shi ma fitar da shi daga hadisin Aisha radiyallahu anha. Mai hadisin ke cewa idza hadara al-asha'u wa uqimatis salatu fabda'u bil asha'i. Idan abinci ya zo kuma gashi an tsayar da sallah, sallar isha'i, asha'u isha, ai sunayen sun yi kama ko? Al-asha'u shine abincin yamma, abincin dare. Isha ita kuma sallar dare. To ga sallar isha'i, ga sallar dare. Eh, ga abincin dare, ga abincin kalaci, shine kalaci ko? Shine kalaci. Sannan sallallahu alaihi wasallam ya ce to a fara da kalaci kafin sallar dare. Ka gani? Ashe wancan da ya ce su sha furarsu yana kan hanya. Ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a fara da asha kafin isha. Yawa, kalaci kafin isha'i. Ana fahimta ko? Domin ana so mutum ya fuskanci Ubangiji, wato zuciyarsa ba wani abu, ba wani tunani. To ta haka ne mutum zai shiga cikin wancan ayoyin a ramma farkon suratul mu'minina. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. Zai shiga cikin wannan tsarin na wannan bayin Allah. Mu'minai sun rabbanta, sun samu babban rabo. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Masu tsoro, masu nuna khushu'i a cikin sallarsu. Sana. Malamai sun yi saɓani, ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. As-salata, as-salata, kar ku kusanci sallah alhali kuna cikin maye. To sallah ɗin nan, shin ana nihin ita sallar ake nufi kar a kusance ta a yanayi irin na maye? Waɗansu malamai suka ce a'a, wato abin da ake nufi, wato kar a kusanci mawadi as-salati, wuraren sallah ana cikin maye. La taqrabu salata, kar ku yi kusa da masallaci alhali kuna cikin maye. An fahimta abin da waɗansu malamai suka fassara kenan. Sannan a cikin wannan ayar aran ma dalilin, akwai dalili bar nassun, ba ma dalili ba, nassi ala anna shurba Cewa wannan abin sha na giya kana mubahan fi awwal islam, ya kasance halal ne farkon musulunci. Giya ta kasance halal ne farkon musulunci. Yau kuma suna shan ta har ta kai fagen wanda ya sha ta ya bugu. Ana fahimta? Yau. To kamar da mun ce dai waɗansu malamai sun ɗauka ana maganar bacci. Akwai al-Qaffal, akwai malami da ake kira Qaffal, ya ɗauka annahu kana ubiha lahum min ash-sharab, an halatta musu abin sha farkon musulunci, shan giya, ma yuharriku tab'a, abin da zai motsa ɗabi'unsu, ila saha'i, domin su rinka kyauta. Ka san in mutum ya sha giya tana sa shi nishaɗi, yawwa, ta sa su nishaɗi su rinka kyauta, washaja'a, ta tada musu da jaruntaka wadda dama suna da ita, wal hamiyya, da kuma ƙoƙarin nuna kare mai kare kabila, kare jama'arsu. Hamiyya, mu suwane ne, ‘ya'yan suwane ne, jikokin suwane ne. An fahimta? Yau to haka aka bari su sha giya. Akwai baiti na Hassan. Ai an san Hassan ko? Hassan mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawa yawa. A wannan ajaz na baiti yana cewa wa nashrubuha wa tatrukuna mulukan. Mukan sha giya, yake cewa mukan sha giya sai ta ban mu muna ji kamar mu sarakuna ne. Eh, ƙwarai da gaske, ta kai ko ina kenan. Ana fahimta ai ko? Tana. To shine sai Ubangiji yake cewa hatta ta'lamu ma taquluna ko?
Na'am.
Yawwa, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, sai kun san abin da kuke faɗa, ba kuna cikin halin maye. To saboda haka sai na Usman dan Affan, khalifa na manzo sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, ya ce inna sakrana la yalzamuhu talaquhu. Mai maye idan ya saki matarsa, kaga fiqhu ya zo ko? Ya sha giya sai ya saki matarsa. To suka ce la yalzamuhu talaqu, wannan sakin bai lazimce shi ba, ba a zartar da shi. A wannan magana akwai malamai da suka ce a zartar masa da shi ko ma don a horar da shi. Ana fahimta ko? Yau haka ma aka rawaito wannan daga Abdullahi dan Abbas da Dawus da Ata da Alqasim da Rabi'a. Kuma shine ita ce fatawa ta Al-Laythi ibn Sa'ad wa Ishaq wa Abu Thawr wal Muzani. Haka ma At-Tahawi abin da ya zaba kenan. Idan mutum ya sha giya ya saki matarsa, to sakin bai yi ba. Malamai sun yi ijma'i ala anna talaq al-ma'tu la yajuz. Sakin wato mai wato ma'tu, wato wanda ba da hankali sosai, wato wanda ba da hankali, irin wawayen mutane, irin kazaɗe haka, wanda hankalinsa ya taɓu, ana gani, to sakin baya halatta. Sai saki matarsa, irin wannan mutum sakin baya halatta. To suka ce wa sakaran matu, shi mai maye ai shi ma haka yake, baya da hankali, shi ma kenan sakinsa baya zartuwa, baya na abin nan. Kalmu wasusi, kamar mai wasuwasi, Shi ma hukuncinsa kenan. Mai wasuwasi in yayi abu ba a zartar da shi. Shi yasa ake masa nasiha. Wato kun san akwai mutanen da Allah ya jarrabe su da wasuwasi ko? Ai an san wasuwasi ko? Tunani, sun yi abu su ga ba su yi ba, sun fada su ji ba su fada ba, sun aikata su ga ba su aikata ba. Da shi yasa ake umurtar su, in dai abin da ya shafi alwala ce ko abin da ya shafi sallah, su yi tsayin su kawai kullum sun yi. Ina sai ya ce ina ji kamar ban yi alwala ba, a kayi kawai ka je ka yi sallah. Yawa, ina ji kamar ban yi sallah ba, kayi. Ina ji kamar raka'a biyu na yi maimakon uku, uku kai. Ana fahimta ko? To haka hukuncin sai yake. To haka hukunci mai maye kamar maras hankali ne, bai da hankali. Ana fahimta ai ko? To na. To kamar yadda na ce, Waɗansu malamai sun halatta sakin mai maye. Mai maye idan ya saki matarsa, to a zartar da wannan saki. Kaga za a horar da shi aiko tana yiwuwa tunda ba a san ya dai sake ta, sai a ce sauƙin da za a yi masa, sai a ce ka saki saki ɗaya. A ni ban saki ba, ni ban sani ba, ka ƙarya kake, ka saki saki ɗaya. Eh, abin da za a yi masa kenan, ka saki saki ɗaya. To gobe zai taka tsantsan. Eh, zai taka tsantsan, ko ya sha zai nesa da saki ƙwarai da gaske. Kamar yadda da aure da ciniki duk ba sa lizimtar sai in ya sha. Idan ya sha ya ce ya ba mutum aure, auren yarsa misali, to bai yi ba. Koko ya sayar ma wane kaza, shi ma bai yi ba. Ana fahimta ai ko? Yawa, ba kamar wasa da saki. Kaga ai wannan ba wasa, shi yanzu bai da hankali ne. Yawa, akwai hadisi can da aka ce wasa ba a wasa da saki. Idan har aka yi to yayi.
Jidduhunna.
Yawa, wasassa gaskiya ne, gaskiyarsa gaskiya ne, saki kenan. Ana fahimta? Idan mutum da wasa ya ce ya ba mutum auren yarsa, kawai sai dai sai a koma ko tunanin sadaki nawa. Maganar wasa yake wannan bata taso ba, auren yayi. Eh, sai dai to sadaki nawa? Eh, ƙwarai, sai ya kawo ya bashi, auren ya zartu. In kuma ba a yi ba, shi kuma bai saki ba, to ba a isa a ba wani matarsa ba. In ya je kotu, kotu za ta kwato matarsa ta bashi. Ana fahimta ai ko? To amma shi Abu Hanifa yana gani duk ayyukan mashayi, duk ayyukan mashayi, ƙulle-ƙullensa na ciniki, ƙulle-ƙullensa na aure, duk sun tafi, duk sun yi, a zartar da su. Gobe kila wannan ya zama abin nan gare shi.
Darasi.
Na?
Gobe darasi.
Yawa, ya zama darasi gare shi. Yawa. Ana fahimta ai ko? To amma malam ya ce, alga malam, gaskiya duk da haka ya ce as-sakran, amma as-sakran alladhi la ya'rifu al-arda min as-sama, ya sha tatil tafi ƙarfinsa, baya iya bambanta sama da ƙasa, wala rajul wala mar'a, baya iya bambanta wannan namiji ne ko mace. Alga ta malam, kila irin mutanen nan masu zuwa tare da tumakai sai su durƙusa, ina wani ku. To ina ji irin su ne sun sha ta kai wani matsayi. Ana fahimta? Ba sa iya bambantawa. Yau to wannan lakhtilafa fi annahu kal majnun, ba saɓani cewa wannan kamar mahaukaci ne, baya da hankali ne ko kaɗan, kamar mahaukaci fi jami'i afali, a cikin dukkan ayyukansa, wa ahwali, da dukkan halukansa. Yawa, abin da ke tsakaninsa da mutane da abin da ke tsakaninsa da Allah duk ba a ɗaukarsa da gaskiya duka, tunda bai san inda yake ba. Yawa, mayan ya kai masa wani matsayi mai muni ƙwarai da gaske. Amma suka ce illa fi ma zahaba waqtuhu min salati, sai abin da ya tafi na lokacin sallah. Wannan hali ya same shi lokacin sallah bai yi sallah ba, to wannan ana bin sallah, ana bin sallah, ana bin shi bashin sallah. Yawwa, aka ce ita sallah la tasqutu anhu, ba za ta faɗi ga shi mashayi ba, sai ya rama ta. Bi khilafil majnun, sabanin mahaukaci. Ai shi mahaukaci sallah ta faɗi gare shi, haka ne? Mahaukaci ba zai rama sallah. Komai ba zai rama. Ana fahimta? To shi ne. To kuma sallah mashayi ba ta inganta, ko da ya zo ya bubbuga ya bi liman, haka ne, Allahu akbar, ana yi dai. Ana fahimta ko? To ba ta inganta ba, sai ya sake. Ana fahimta? Sai ya sake, ba ta inganta. To sannan ya ce ta al'umma ta kolo, sai kun san abin da kuke abin nan, sai kun san abin. Wala junuban, yawwa, wala junuban ya ce
Illa abiri sabil.
Illa abiri sabil.
Ta taghtasil.
To da ya ce wala junuban, adafi ne akan jumla kai arama. Da ya ce hatta ta Almu ma ta quluna, ce wala junuban, sai aka yi adafin sa akan wala junuban ko? Ai la tasallu, la tusallu, kar ku yi sallah, faqad ajnabtum, alhali kuna cikin sifa ta janaba.
Kuna da janaba. Kar ku yi sallah kuna da janaba. Tajannabtum wa ajnabtum wa junnibtum, duk ma'ana ɗaya ne, duk ma'ana ɗaya ne. Wato duk lokacin da mutum yake da yanayi na janaba, to ba zai yi sallah ba sai ya yi wanka. Ya koyan uwa masu girma. Sai aka ce sai dai matafiyi ko matafi wani an ba shi dama ya yi taimama. Yawa, amma mazauni gida, in dai ba wasu halaye ba, ai shi yana zaune gida akwai ruwa, haka ne, to ya yi wanka. Yau sai halin da fuqaha'u suka yi bayani, ya tashi lokacin sallah yana ƙoƙari ya fita, to gara ya taimama ya yi sallah cikin lokaci da ya yi wanka ya yi ƙaza'i. Haka suka ce. Ana fahimta ku? To, jamhurin malamai suka ce, jamhurin malamai suka ce annal junuba, mai janaba, huwa gairu tahiri, wato shine wanda baya da tsarki, min inzalin aw mujawatul khitani, ko dai inzali ya zama mani ya fito masa, ko kuma yayi jima'i wato har khitanani sun haɗu, kaciyarsa da kaciyar matarsa sun haɗu. Ana fahimta? To wannan shi ake kira mai janaba, shi ake kira mai janaba. An rawaito daga waɗansu sahabbai Allah gusula illa min inzalin. Matsala ce mai saɓani, ba matsala ce mai saɓani ba, matsala ce wanda ake gani hadisan da suka zo baya sun shafe da suka zo wannan da za mu ambata. Suka ce Allah gusula min inzalin a ramma, ba wanka, Allah gusula illa min inzali, ba wanka sai da inzali, sai mani ya fito wa mutum. Me wannan ke fita ke nufi kenan? Idan mutum ya sadu da iyalinsa, idan mani bai zubo masa ba, ba zai yi wanka ba. A fahimci wannan? Yawwa, sai dai akwai hadisai da za mu ambata sun shafi waɗannan, kuma da hankali. Hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa innamal ma'u minal ma', ruwa kawai daga ruwa ne. Ruwa kawai wanda za ka yi amfani da su ka yi wanka saboda janaba, to kawai sai in ya zo sakamakon ruwan da suka fito maka wajen jima'i. An fahimci abin da ake nufi? Yau kenan in bai fito maka ba, kenan ba wanka, domin innama aka ce, innama an takaita ko innama hasr. Yawa, ya zo a cikin Bukhari an Ubay ibn Ka'ab annahu qala, yake cewa ya Rasulullah, ya manzon Allah, idza jama'a ar-rajul al-mar'a, idan mutum ya sa da matarsa, walam yanzil, bai inzali ba, sun sadu bai inzali ba, mani bai zo bai fito masa ba, qala ya gisulu ma massa, ya gisulu ma massa al-mar'ata minhu, shikenan sai je ya wanke al'aurarsa, je ya wanke al'aurarsa, summa ya tawadda wa yusalli, sannan ya yi alwala ya yi sallah.
نعم.
Ana fahimta? Abu Abdullah Imam Bukhari kenan ya ce al-ghusl ahwadu, mutum ya yi wanka shine mafi kewaye, saboda akwai hadisai wanda suka zo akan wannan. Abul Ala ya ce, Abul Ala ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yau a saurara da kyau, wannan hadisai biyu da muka ambata hadisai ne ingantattu, amma ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yansahu hadithahu hadisuhu yansahu hadisuhu ba'duhu ba'dan. Hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama sukan zo wani ya shafe wani, wani ya shafe wani, kama yansahu alqur'anu ba'duhu ba'dan, kama yadda qur'ani yakan zo ana aiki da wata aya, sai wata aya ta zo sai ta shafe wannan aya. Ai mun san wannan hukunce hukunce. To haka ma shi ma hadisi. Saboda haka Abu Isa ya ce haza mansukhun, wannan hadisan wanda suke cewa in mutum ya yi jima'i matuƙar abin nan bai fito masa ba, ba zai yi wanka ba, an shafe shi. Ana fahimta? At-Tirmidhi ya ce kana hazal hukum, kana hazal hukum Wannan hukunci ya kasance fi awwalil islam, farkon musulunci. Mutum ya sa da iyalinsa bai yi inzali ba, sai ya alwala kawai, ba zai yi wanka ba, ya wanke ya alwala kawai. To farkon musulunci ne. Summa nusiha, sannan sai aka shafe shi. Ana fahimta? Qultu, mala ya ce, wa ala hadha jama'atul ulama, jama'ar malamai akan wannan hukuncin suke, cewa wannan hadisan da suka zo na baya sun shafi na gaba. Yawwa, jama'atul ulama, jama'a ta malamai, min sahabati, na sahaba annabi sallallahu alaihi wasallama, wa tabi'ina, da tabi'ai, wa fuqaha al amsar, da fuqaha duka na birane, cewa annal gusula, cewa wanka yajibu, yana wajaba bi nafsil abin nan, bi nafsil iltiqa'ul khitanain, da zaran kaciya guda biyu sun haɗu, ta namiji da ta mace, ita ma kaciya ake kiranta. Ana fahimta? To da zarar sun haɗu, to wajibi a yi wanka ba tare da kula da wani abu ya fito, wani ruwa ya fito ko bai fito ba. Ana fahimta?
Saura minti 5.
Saura minti 5.
Ciao.
Masha Allah. Waƙar kana fi khilafun bayna sahaba, da akwai saɓani tsakanin sahabbai, thumma raja'u fi, sannan duk wanda suke da saɓani akan wannan sai suka dawo ila ruwayat Aisha, zuwa ga ruwaya Aisha daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, idza jalasa baina shu'abiha al-arba wa massa al-khitanu al-khitana qad wajaba al-ghusl. Haka Aisha ta ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya sadu da ita shine jalasa baina shu'abiha, baina shu'abiha, shu'abiha shine nawahiha al-arba, kanin hannayenta da ƙawahunta. Kaciyarsa ta shafi kaciyarta, faqad wajaba al-ghusl, to wanka ya wajaba, wajibi ne a yi wanka. Hadisi sai ingantacce, Muslim ya fitar da shi, hadisi na 349. Haka ma Ibn Khuzaimah ya fitar da shi, hadisi na 227. Ibn Hibban ma ya fitar da shi, hadisi na 1183, duka dai daga hadisin Aisha radiyallahu anha. Haka ma akwai wani hadisi, shi ma hadisi ne ingantacce, Imam Bukhari ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi, Abu Dawud ya fitar da shi, Ad-Darimi ya fitar da shi, Nasa'i ya fitar da shi, Imam Ahmad ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, haka ma Ibn Jarud shi ma ya fitar da shi daga hadisin Abu Hurairah, shi ma yana da wannan ma'anar wadda muka ambata a sama saboda lokaci. Yana da wannan ma'anar, wato matuƙar sun sadu, matuƙar sun sadu, matuƙar sun sadu, to ba a itibari da wani abu ya fito, wani ruwa ya fito ko bai fito ba, wanka ya waje ba. Ina gani aran maje nan.
Insha Allah.
Haka ne ko?
Na'am.
Maje nan, gobe sai mu dora. In Allah ya ba mu iko.
Na'am.
Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu ladarta. Wannan muka kuskure, Allah ya yafe mana. Allah ya gafarta mana dukkan zunubanmu. Allah ya biya mana dukkan bukatunmu.
Amin.
Ya Allah, ka san dukkan bukatunmu, Allah ka biya mana.
Amin.
Ya Allah, ka biya mana dukkan bukatunmu.
Amin.
Marasa lafiya ba, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Masu ita, Allah ya kara musu.
Amin.
Marasa aikin yi, ya Allah ka ba su ayyukan yi nagari.
Amin.
Masu shi, Allah ya ba su ikon kula.
Amin.
Allah ya tsare musu.
Amin.
Ya Allah, masu aiki na alkhairi, Allah ka saka musu alkhairi.
Amin.
Wannan masu taimaka fi sabilillah, ya Allah muna roƙonka, Allah ka biya musu dukkan bukatunsu.
Amin.
Allah ka ansa musu.
Amin.
Akwai iyalin da Allah sai ba su da lafiya, suna asibiti yanzu haka, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Allah ka ba su lafiya. Haka ma sauran masu marasa lafiya duka, Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Wanda suke taimaka mana kamar aban shanta ɗin, ya Allah ka saka musu alkhairi. Allah ka yi kamfanin su albarka, ka yi zuwa su albarka, Allah ka yi albarka baki ɗaya.
Amin.
Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.